Wa in ta'jab fa'ajabun qawluhum. Allah mai girma da ɗaukaka a wannan ayar yake cewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in za ka yi mamaki na wani abu, to fa'ajabun qawluhum. To abin da ya fi kowane abu ban mamaki shine faɗin wanda ba su yadda an mutu za a tashi ba, wanda suna ganin zai yi wahala a ce mutum ya zama ƙasa ya diddige kuma a dawo da shi. Shine Allah ya ce, ka yi mamakin maganar da suka faɗa, suka ce a idza kunna turaban, yanzu idan muka zama ƙasa, a inna lafi khalqin jadid, za a sake dawo da mu sabuwar rayuwa. Magana ne akan tashin alkiyama. Kun ga ai daga cikin abubuwan ban mamaki, wanda zai tsaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji bayanin Annabi, sannan ya ce bai yarda Allah ne ya aiko shi ba, wannan abun mamaki ne. Ko kuma wanda zai dinga ganin yaya za a ce mutum ya mutu ya dawo, kamar yadda Allah ya faɗa cikin suratul Ahqaf: awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Kaga wanda ya halicci sama da ƙasa alhali babu su, to yanzu an mutu ya dawo da wanda ya mutu wani abin wahala ne. Sun ce a ƙa'ida ma ta ɗan adam, ƙirƙira abu ya fi wahalar sake yin irinsa. Duk abin da aka ƙirƙire shi an yi shi an gani, to za a sake yi. Allah ce to duk wanda bai yarda da in an mutu za a tashi ba, imaninsa bai cika ba. Shi sa sai aka ce ulaika alladhina kafaru bi rabbihim. Wanda bai yarda da tashin alkiyama ba kamar yadda bai yarda da Allah ba ne. Su ne waɗanda suka kafirce wa ubangijinsu. Wa ulaika al-aghlalu fi a'naqihim. Lokacin da za a tura su cikin wuta, za a sanya musu kukumi. Al-aghlal jam'i ne na gul, shi kuma gullu shine wani sasari ne da za a rataya shi a wuya, a haɗa hannun mutum da wuyansa a zargi. To yan wuta haka za a tura su wuta, Allah ya tsare mu. Wa ulaika ashabun nar, kuma su ne yan wuta. An ce da su ashab kamar sun zamanto mutanenta, su nata ne, ita kuma tasu ce. Kamar yadda za a ce fulan sahibi, wane sahibi na ne. In dai mutum ya zamanto sahibinka, to za ku iya canjin kaya da shi, zai iya baka aron nasa, za ka iya ba shi naka, za ka iya barin wani abinka domin shi ya amfana, ko shi ya bar nasa domin ka amfana. Shi ne sahibi, shi ne ainihin soba. Akwai wata turfa da Ibn Jauzi ya kawo a cikin Saidul Khatir, ya ce su a zamaninsu, ya fi fice sama da shekara kusan 800 ko 700 da wani abu, ya ce su a zamaninsu an daina samun sahibai, an daina samun abokai, sai waɗanda kasansu suka san ka. Saboda in ka cewa ne sahibinka ne, to za ka iya mutuwa domin ya rayu. Shi sa aka kira wasu habban Annabi da ashabu, saboda za su iya ba da kansu, su ba da babansu, su ba da babansu, su ba da komai nasu saboda Annabi shi ya rayu. Aka samu Khabbab ibn al-Arat, lokacin da aka zo da shi za a kashe shi a Maka, yana kallo fa, an ce kawai in kana da wani buri kai, ya ce ba ni da wani buri wanda ya fice ku ba ni dama in sallah raka'a biyu. Suka ce to yayi sallah raka'a biyu, addu'ar da zai yi. Sai suka ce me kake ji yanzu a ranka da a ce kai kana gidanka Annabi yana wannan gurin? Sai ce ai na fi jin daɗi ni ina nan a kashe na, Annabi yana can yana kwance. To wannan shine ma'anar suhuba. Shi kuma sadiq shine wanda in ka dawo daga kasuwa ka yi ciniki. A wannan duk masu neman addu'a ne. Wani yana neman a sanya shi a cikin addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. Akwai kuma wanda yake cikin wani yanayi na damuwa, ina neman Allah ya kawo masa sauƙi, kuma harkokin kasuwansa Allah ya warware masa su. Shi kuma wannan ya ce suna yin shari'a, A yi masa addu'a, abinda ake shari'a a kansa shi aka cuta, an zalunce shi, yana neman Allah ya kwato masa haƙƙinsa, Allah kuma ya bashi nasara. Kuma akwai Musa da yake ɗauka mana karatu. So gaskiya wani tsautsayi ya faru a kansa, ya kamata mu sa shi a cikin addu'a. Sannan kuma duk wanda yake da gudunmawar da zai bashi ya bashi. Mu mun yi duk abin da za mu yi jiya har zuwa yau ɗin nan. Yana zaune a kasuwa haka kawai sai ga 'yan sanda da wani mutum an taso ƙeyarsa, kawai sai ya nuna shi ya ce wai ya taɓa siyan masa da babur. Ban san shi ba, ban taɓa ganinsa ba. Aka kirawo duk wanda ya ce shaida ne, duk suka ce ba su taɓa ganin mutumin ba, ba su san shi ba, ba a yi wannan ba. To tun jiya dai ake ta ƙoƙarin yaya za a yi maganar, saboda shi mutumin kamar alamar yana da rigingimu iri-iri wancan ɗin. To kuma ya nunnuna wasu mutane duk an tattaro da su an tafi da su Kaduna, sun zo da umarni daga can Kaduna cewar duk wanda aka samu sai an tafi da shi. To mun yi yadda dai za a zamanto shi, tunda babu wani tabbaci, babu wani abu da za a iya tabbatar da cewa an siyar masa da wani abu. Yanzu dai haka sun tafi da shi Kaduna. So an ɗauki lauya, an kuma tattaɓa mutanen da za a iya tattaɓawa duk gwargwado a iya nan dai. So saboda haka duk wanda yake da wani abu da zai iya yi ya kamata ya, saboda ƙasar nan fa yanzu mun zama abin tsoro ne wallahi. Akwai tsoro a cikin yanayin da muke ciki. Shi sa kullum nake daɗa nanata mana mu dinga yin addu'ar neman tsari daga sharri. Kana zaunan ka wani mutum sai zo yi maka sharri, ya ce gashi, kuma sannan an tashi sai a ce a ɗauki tsawon lokaci ana jagwalgwala magana. Kuma yau a huɗu ba nake cewa inda Allah ya sa a iya nan duniyar za a gama komai da mun shiga uku, to daɗinta za a je lahira. Wallahi ko da shawara ko da rubutu, gwargwadon yadda ka ja ƙafa wajen cutar da wani bawan Allah, wallahi babu wanda zai kuɓuta ranar alkiyama. Ko aljanna Allah ba zai bari ka shiga ba sai ka fita daga haƙƙin kowa. Wuta ma ba za a baka ka shiga ba tukuna sai duk wani wanda yake da haƙƙi a kanka sai ka maimar da haƙƙinsa. To yanzu kun ga mutum yana cikin iyalinsa, yana cikin wajen sana'arsa, an zo an masa, wani ya nuna shi ya ce wai ya taɓa siyan masa da wani abu, ko babu abin da ya tabbatar da haka. Kuma an ba da umarni daga wata jiha an ce sai an tafi da kai dole. So wannan yanayin namu gaskiya akwai ban tsoro, wallahi akwai ban tsoro. Yanzu wani ɗan uwa yake gaya min ya fito daga wajen cin abinci a Abuja haka kawai, yana fitowa an kamo wani mutum sai ya ce har da wannan ma, shi ma aka tafi da shi, wai sai da aka ba da naira 500,000 sannan aka sako shi. 500,000 ɗin ta mece ce? Ta beli ce ko ta me? Mun san beli dai an ce haramun ne a karɓi kuɗin beli, ko ba haka ba a dokar Najeriya ai har ma nanatawa ake duk beli kyauta ne, amma ana wani beli kyauta yanzu? Ai. To gaskiya mu wa Musa addu'a, Allah ya tsare shi, Allah ya bashi kariya, Allah ya kuɓutar da shi. Wanda yi masa wannan sharri Allah ne masa da sharrinsa kansa. Allah dukkaninmu Allah ka kiyaye mu, Allah ka kiyaye mu, Allah ka ba mu kariya da kariyarka, ka tsare mu da tsarewarka. Sai ka rasa ma da me za mu ji, masu sace mu, masu garkuwa da mu, sannan kuma ga wasu kuma wasu wanda suke cikin mu su ma mugwaye ne. Kana zaune wani ya zo ya nuna kai ce kayi laifin da baka yi ba. Allah ya tsare mu. Akwai Baba Sufi, muna yin karatu da shi kwanaki, mun masa addu'a ba shi da lafiya. Jiya ne aka ce Allah ya masa rasuwa, ko shekaran jiya ne? Jiya ne Allah ya masa rasuwa, mu sanya shi a cikin addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya gafarta masa, Allah kai rahama gare shi, Allah kai rahama gare shi. Akwai yan uwa da muke karatu da su, wasu ba su da lafiya ba sa samun zuwa, kamar Alhaji Ado El Yakubu, ban sani ba ko yau ya samu damar zuwa, shi ma ba shi da lafiya, mu sanya shi a cikin addu'a, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi lafiya, Allah ka inganta lafiyar mu. Malam Isa shi ma an ce shi ma ba shi da lafiya, mu sanya shi a cikin addu'a, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka inganta mana lafiyar mu, Allah ka rufa mana asirin mu duniya da lahira. Mugun ji da mugun gani Allah ka raba mu da shi, tsautsayi da asara Allah ka kaɗe mana. Ya Allah, duk abin da zai tayar mana da hankali Allah ka maganta mana, duk abin da ya fi ƙarfin mu Allah ka fi ƙarfin sa, Allah ka maganta mana. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.